Ran nan karatunmu ya ɗan tsaya nan, sai ne maku ishara dangane da wannan littafi, Khutbatul Haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuha ashabahu, ta'alif Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wannan littafi kusan shekara 50 da buga shi ko fiye da haka. Kamar yadda na ce, bayan wannan littafi ya fito, sai kuma ainihin ga Abu Ghudda, wanda na gaya muku cewa ɗan ɗariƙa ne kuma Ash'ari ne, sannan Hanafi ne jald, maƙiyin malaman hadisin wannan zamani, sai ya zo sai ya rubuta wannan littafi, Khutbatul Haja Laysat Sunnatan fi Mustahallil Kutubi wal Mu'allafat. Ina fata an gane ko kun fahimci wannan da kyau, jama'a. To wannan ainihin matsalar babbar matsala ce, wadda daga nan ne na gaya muku cewa sai ya ainihin fesa wannan guba tashi a cikin matasan Ahli Sunna. Na zakulo littafin, sai dai na tafi da shi gida, kuma na sake ainihin baro shi ainihin a gida. Akwai ainihin wato littafin da nake muku ishara akan Wahid Abdulsalami Bali ya rubuta. Da Wahid Abdulsalami Bali ya rubuta, a cikin muƙaddimar littafin shi ma sai gashi ya bi Abu Ghudda yana sukar Khutbatul Haja a farkon littattafai da rasa'il. To amma na aje waɗannan maganganun, akwai inda Khutbatul Haja din za ta sake zuwa a nan. Zan tattaro da wancan abin na Wahid Abdulsalam Bali da kuma raddin da Salim ya ɗauko ya yi wa ainihin wato Abu Ghudda, da kuma hasali Ibnu Taimiyya sai da ya sharhin wannan Khutbatul Haja. Duk zan tattaro muku a nan. A nan ne kuma za ka ga tufka da warwaran Wahid Abdulsalam Bali, domin Sarimul Battar da sauran littattafan shi duk da ya rubuta, waɗanda duk na tattaro su, za ku ga cewa duk da Khutbatul Haja a ciki, Sarimul Battar. To amma kuma sai dawo yana cewa shi kanshi ba sunna ba ce. Madadin ma in tambihi ne sai tambihi, ya gano wannan abun ba sunna ba ne, don haka a yi istidrakin wannan, a gyaggyara altafan shi don a sani, don kar irin mu mi wannan maganar cewa tufka da warwara ta faru. Wahid Abdulsalam Bali salafi ne bat. To amma me ya faru? Sai suka fada cikin komar ire-iren waɗannan. Na yi muku alkawarin za mu sake zuwa Khutbatul Haja a cikin littafin nan. In mun zo, insha Allahu ta'ala, za mu ainihin tattauna wannan matsala, mu ainihin tattauna abubuwan ƙwarai da gaske. Gashi nan har yana magana a shi Abu Ghudda ɗin, yana da kanshi yake cewa ya rubuta wannan littafi ne don ya zama ainihin raddi da ainihin wato a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya rubutu akan Khutbatul Haja kuma ya jahilantar da malamai magabata waɗanda ba su ba. Albani bai jahilantar da magabata ba, ya kwaɗaitar ne akan ayita. Kuma daga cikin magabatan, abin mamaki, har da Al'imamu Tahawi. Al'imamu Tahawi kuma shi ma ba Hanafe ne, amma a farkon littafin shi Mushkilul Athar, da ya tashi sai ya ce zan fara da Khutbatul Haja wadda Annabi yake karantar da sahabban shi, innal hamdalillah, sai ya fara da ita. Kaga da Abu Ghudda duk sai ya haɗa su ya rumurmuse. Ina fata an gane. Gashi yake cewa waradattu fihi ala Sheikh Nasir al-Albani alladhi jahala al-a'imma as-salaf al-muhaddithin wal fuqaha wa ghayrahum min al-ulama al-khalifin qatibatan fi tarkihim iftitah mu'allafatihim wa musannafatihim bi hadhihi al-khutbah, wa naqadtu da'awahu wa tajhilahu bil hujjati al-wadiha, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kun ji abin da Abu Ghudda ya faɗi a muqaddimar. Za mu zo insha Allah ta'ala, za ka ga inda jumla jumla, kalma kalma ya rinka bin shi, Salim ya mishi raddi akan haka. Abin da ake so kenan, ɗalibai na ilimi su tsaya su nakalci wannan manhajin. Salim yana daga cikin almajiran Albani wanda suna 'yan ƙanana, tun suna ƙanana Albani ya fara karantar da su, har Albani ya rasu suna tare da shi. Dama shi Salim ɗan Jordan ne. Albani ya yi hijira ya zo ya same su a nan ne da shi da iyayen shi, amma lokacin bai wuce shekaru ainihin 10 ba ko shekaru 7 ko makamantan haka, yaro ne dan mitsili tun lokacin suka lazumce. Amma yanzu duk daga cikin ɗaliban Albani waɗannan su Ali Hassan, su ainihin Mashhur, ya girme su, don shi ya kusa shekaru 60 a duniya. Waɗannan kuɗi 'yan shekara 53 da 4 da 5 ne. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, jama'a. Amma ba'ad.